Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Daga cikin manyan ibada da ake a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana akwai sallar dare. Sallar dare sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma dukkan mutanen kirki sun saba cewa lalle suna sallar dare, kuma sallar dare haske ce, hasken fuska ce, kuma hasken zuciya ce, kuma sallar dare arziki ne. Sallar dare ba ta haɗuwa da talauci. Sallar dare tana sa mutum ya zama cikin nishaɗi, tana kore kasala. Don haka sallar dare ko da ba a azumi ba, wata aba ce da ya kamata duk musulmi da ya san kansa ya dinga yin ta. To ƙiyamul laili ‘yan uwa, tana da sunannaki da yawa. Idan da Ramadan ne ana kiranta tarawih kafin a yi bacci, ake ce mata sallar asham. Idan an yi bacci an tashi ana kiranta ƙiyamul laili, ana kiranta tahajjud. Yawwa, ƙiyamul layl ya haɗe da tahajjud da tarawih. In an yi bacci an tashi sai ta koma ta zama tahajjud. To waɗannan salloli ne da ake yin su kusan a lokacin dare bayan sallar isha kafin fitowar alfijir, kuma ana kiranta wutiri. Ma'ana wannan adadin raka'o'in da ake yi 11 ko 9 ko 7 ko 3, to wannan ainihin wato suna sunan su wutiri, kuma su ne dai tahajjud ɗin in bayan an tashi a bacci ne, kuma su ne dai ƙiyamul laili in cikin dare aka yi su. To sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta tahajjudi ko ta wutiri ana yi mafi ƙaranci raka'a ɗaya, ko kuma a yi raka'a uku, ko a yi raka'a biyar, mara dai zuwa 11 kamar yadda ya zo cikin hadisi a wata riwaya 13. In an ɗauke shi mutlaqi kuma kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin take cikin Muslim, ara'aita qiyamal layl aw salatul layl? Qala salatul layli mathna mathna, fa idha khashiya ahadukum as-subha falyutir bi rak'atin wahida tutiru lahu ma qad salla, aw kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sallar dare raka'a biyu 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 biyu. Idan mutum yana tsoron kada asuba ta yi, to sai ya raka'a ɗaya guda ɗaya don ta zamanto wutiri gare shi game da duk abin da ya sallace. To wannan abun babu zafi a ciki, babu kuma zafafawa. Fil amri sa'a. Idan mutum ya tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi, tunda sunna ce ainihin wato fi'iliya, ya kasance yana yin raka'a 11 ko 13. Ta ce bai taɓa ƙara akan 11 ba a Ramadan wala fi ghairi, cikin hadisin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Wannan tana nuna irin aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In za mu kamanta sallar da adadin raka'o'in, to wannan babu laifi mu taƙaita a nan. Idan kuma mu muna da rauni ba za mu iya dogayen sallah irin nasa ba sallallahu alaihi wasallam, to sai mu irin abin da ya faɗa mana sunna qauliyya, salatul laili mathna mathna. Wannan shine na ya ayyuhan nasu, raka'a biyu biyu biyu, ko qul huwallahu kake ta yi biyu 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 biyu, insha Allah kai raka'a ba iyaka. In dai kana biyu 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 a ƙarshe sai kai ɗaya. To kaga wannan babu laifi. Amma in janibin alfadaliyya ne ka ɗauki guda 11 kamar yadda ya yi su, kuma su ma baka yi su in gutsul gutsul ba, kamar irin kamman wa kaifan, ma'ana adadin da kuma irin yanayin yadda sallallahu alaihi wasallam ya yi, to a nan za mu ce za ka samu cikakken lada, domin babu wani nasi da ya ƙayyade ya ce 11 ne a'a, tana ba da labari ne irin yadda shi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sa'annan can kuma an tambaye shi ya za a ƙiyamul laili, shi da kansa ya ba da labarin ya ce masna masna. Saboda haka ka haɗa hadisan guda biyu ka yi aiki da su, ya fi ka jefar da ɗaya ka nuna ɗaya kamar ba shi da aiki. To wannan shine ne maganar da ta fi zama a adalu tsaka-tsaki, ba tare da an yi zafi ba, ba tare da an tada ƙura ba, ba tare da an tada jijiyar wuya ba. Kowanne hadisi ne ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da haka a yi raka'a 11 irin yadda manzon Allah ya yi shine afdal. In an yi raka'a biyu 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 babu iyaka har aka yi ƙara ɗaya a sama, shi ma wannan manzon Allah ya ba da umarni a yi, ba wanda kuma zai ce ba daga sunna take ba, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Wannan ita ce mai ƙiyamul laili da ake so a yi, an gama da an yi wuturi sai a yi sallama.